Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin kaya, babi na 52. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shine kuskure mafi girman da zaki aikata a rayuwarki in har hannunki ya sauka kanta. Kakkausan furuci da ya kara da ilahirin ofis ɗin da kunnuwan Ras kenan a lokacin da hannunta ke gab da kaiwa cikin Bilkisu da bata san Ras ɗin na kanta ba ma. Dan barci take cikin kwanciyar hankali da jin daɗi har ma ta manta inda take kwance. A firgice Ras ta janye hannunta tare da ɗago idanuwanta da jiyowa domin tabbatar da abin da take zato. Ile kuwa shine fuska a murtuke, babu alamar wasa tattare da shi balle sassauci. Ya saki hannunsa da ke harɗe a ƙirjinsa yana ci gaba da watsa mata wani mugun kallon da ke ta tsatsinke jijiyoyin jikinta da hanjin cikinta. Me kike shirin yi da? Ya faɗa muryarsa cike da tsanarta irin wadda bata taɓa gani ba a gare shi. Da ƙyar ta haɗiye ɗan yawun da ta tattaro a makoshinta ta ce, ni babu abin da zan yi. Kawai dai na shigo ne na ganta a nan kwance, shine zaki tada ita saboda akan ki take kwance? Ya saurin ƙarasa mata zancen da ta ɗauko yana tsatsare ta da idanuwa. Fuska ta sake tsukewa cikin tsananin kishi ta ce, ni wallahi yarinyar nan bata yi min ba. Wani banzan kallo sama da ƙasa ya mata ya ɗauke kansa yana faɗin, sai ki kashe ta ai. Kamar za ta yi kuka ta ce, amma bas wai me haɗin ka da kwailar yarinyar nan? Da ko mace bata gama zama ba ma. Tsaki yayi ya juya zai bar wajen yana faɗin, duk abin da ke ranki shine tsakaninmu, ko zaki hana? Tamkar za ta fasa kuka ta bi shi da kallo. Yana zama su Hafiz na shigowa da sallama. Hannun Aliyu ɗauke da leda mai tambarin gidan abinci. Duk kallon Ras suka yi ganin ta tsaye tamkar gunki tana kallon Jawad da tamkar ma bai san da ita ba. Ga fuskarsa a matuƙar ɗaure, alamun zuciyar na kusa, mai tsautsayi ya taɓa a fashe masa ita. Hafiz ne ya fara janye idanuwansa daga kan Ras ya sauke akan Bilkisu da ke kwance tana barcin ta lulluɓe da rigar je. Har yanzu ko motsi ba ta yi ba duk da ihun da ya yi ma Ras ɗazu. Kafin su masu Jabir su lura da ita, babu wanda ya ce komai a cikin su. Shi kuma je bai ko ɗago ya ma kalle su ba balle su sa ran zai tanka su. Aliyu ya matsa inda je yake ijiye ledar yana faɗin, ga abinci. Ka sa mun je muna ta jiran ka a wajen, ashe kai kana ma nan ka manta da mu bas. Dago ido yayi. Je yayi fuska a yatsu ne ya harari Aliyu ba tare da ya ce komai ba. Shi dai Aliyu zama yayi abinsa bai kula shi ba. Jabir ma ya ja kujerar kusa da Aliyu ya zauna yana haɗiye dariyarsa. Dan ya lura Ras su man tsaye ta yi a wajen ko kuma ta samu gushewar hankali ne na wasu mintoci. Hafiz ya yi guntun tsaki yana hararar Ras, ke kuma lafiya kika wani tsaya ke kan kamar wata dogariya? Numfashi Ras ta kawo cikin dawowa hayyacinta ta watsa ma Hafiz harara kafin ta nufi ƙofar fita ba tare da ta tanka ma kowa a cikinsa ba. Jikinta sai rawa yake yi tana fita Jabir ya kwashe da dariya. Duka Hafiz ya kai masa ya duke. Dilla malam, me haka? Me na yi ni? Cewar Jabir da ke rama hararar da je ya masa. Ya ci gaba da faɗin, kai ka dace da wannan tambayar ba ni ba bas. Sai neman haukatar da yaran mutane kake kana wani cijewa. Gwara idan son yarinyar nan kake ka fito ka sanar ma duniya ka kuma shiga cikin 'yan takara ko Ras ta dawo hankalinta. Kuma ka kwana da sanin kasin son yarinyar nan yake ya sun ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ne zai ma kafa. Saboda gida ɗaya suke kwana suna tashi don a ruwa kake kusa da kada malam. A fasace je ya da dama kaɗan yake jira ya miƙe ƙofa ya nuna ma Jabir yana huci, tashi ka fita a ofis ɗin nan. Jabir, kafin na ma rashin mutunci da ba za ka taɓa mantawa ba. Ba na son wasan banza, kai ma ka sani ko? Miƙewa Jabir ya yana taɓa baki, ya san fitar tasa shine mafi alkhairi dan Jawad a wuya yake. Shi kuma idan ya zuciyar da har bacin ta ya fito a muryarsa kai nesa da shi ya fi komai alkhairi. Idan ya huce da kansa zai neme ka ya maka bayani har ma da ban haƙuri idan ya sanya maka abin da bai dace ba. Ficewa Jabir yana murmushi da girgiza kai, Jawad ya koma ya zauna yana kwafa, sai kuma ya miƙe ya nufi toilet ya bar su Hafiz da ke bin sa da kallo. A sanye Aliyu ya ce son ta yake amma kamar shi ma bai faɗi. Bai fahimci haka ba Hafiz. Cikin damuwa Hafiz ya ba ma Aliyu amsa da cewar na daɗe da fahimtar haka Aliyu. Bai fahimci ta ba shi yasa kuma shi ma sarƙaƙiyar da ke cikin al'amarin yarinyar ne yake saka shi ƙoƙarin haɗiyewa. Sai dai kuskuren da ya kasa tunawa shine ba kowane irin so ba ne yake haɗiyewa a lokacin da ake buƙata. Wani koda ka koda shi da ruwan haƙuri da na juriya a makoshi yake tsayawa ya tsaye da dukkanin muhimman al'amuran ka wucewa cikin zuciya da ƙwaƙwalwa. Ni kaina na waiga ta kowace kusurwa bashi da wani magoyin baya akan al'amarin yarinyar nan sai sashe ɗaya, shi kuma bai da wani ƙarfin iko akan haka. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke mai ƙarfi yana dafa.
Kansa sai kuma ya ɗago ya kalli Hafiz da ke kallon inda Bilkisu take, ya ce, "Menene mafita yanzu, Hafiz? Jiya yana buƙatar mace a kusa da shi sosai ta kowanne ɓangare ma kuwa. Yarinyar nan kuma tana da mafi yawan nagarta da ta dace ta zame masa abokiyar rayuwa. Me zai hana mu bashi shawarar ya sanar mata abin da ke ransa?" Numfashi Hafiz ya sauke, ya shiru na wasu sakanni yana nazari da bubbuga yatsansa akan baki. Ya kalli Aliyu yana kaɗa kai. "Aliyu, ita kanta yarinyar fa bamu da wani ƙwarin gwiwar samun goyon bayanta, dan ta yi nisa wajen son ɗan uwanta, sannan bana tunanin za ta iya barin Kasim ko don halaccin mahaifinsa a rayuwarsa. Ta ɗauki waninsa, shi yasa an ce maka akwai sarƙaƙiya ta kowace kusurwa. Ka san Jabir yana da fikira akan irin waɗannan al'amura, sai dai shi matsalarsa saka wasa a dukkan lamarinsa. Ban san lokacin da zai dinga kallon abu mai muhimmanci a muhallin da ya dace ba, amma mu bari zuwa weekend sai mu yi zama na musamman akan maganar." Cikin gamsuwa Aliyu ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu." Fitowar je daga bayi fuskar sa jike da ruwa ya saka su yin shiru. Babu wanda ya ce da shi komai, ya zo ya zauna a kujerarsa. Hafiz ne ya fara miƙewa yana faɗin, "Bara mu je, zuwa an jima ma dawo mu yi magana idan ka samu lokaci." Kai kawai je ya ɗaga amma bai ce uffan ba. Fatar su Aliyu babu jimawa da ta iso station ɗin su Jawad. Ba a bashi damar shiga ba sai da ya kira Jawad a waya, tamkar ma Jawad ba zai ɗauka wayar ba. Sai wani tunani ya zo masa a rai, hakan yasa bayan wayar ta katse ya bi bayan kiran da shi ya kira shi. Ko da ya sanar masa yana yi sosai, mamaki ya kashe shi, amma sai ya ba ma securities ɗin umarnin a rako Dat office ɗinsa. Shif ya manta da Bilkisu da ke kwance tana barci. Bai nuna ma Dat komai ba, ya masa tarba ta mutuntawa. Bayan sun gaisa ya bashi ruwa, Dat ya fara magana cikin karyar da murya. Jawad yanda ya kira sunansa ne ya saka shi daga kai ya kalle sa. Ya amsa da na'am. "Jawad, wajen ka na zo, gwiwoyi na a ƙasa da tarin magiya da roƙon da idan kamawa ta na duka a gaban ka zan yi haka. Dan Allah ka tausaya wa mamana. Ka duba al'amarinta, ba zan Musa maka ba akan ita mai laifi ce da mu kanmu, sai dai in ce dan Allah mu manta da baya domin ta shuɗe. Wallahi ina mai tabbatar maka duk watar da ke kan mamana idan ta gurzu da horonka, ka tausaya min ko dan ciwon da ke tare da ita na hawan jini da likita ya sanar mana, ba dan tana da sauran shan ruwa ba. Faduwar da ta yi jiya a gidanku, likita ya tabbatar mana da sai ta kamu da paralysis. Wallahi yarinyar nan tana son ka fiye da yadda kake zato ko tsammani." Jawad da kansa ke kasa ya ce, "Ka yi haƙuri da ban katse ka ba. Da Huda na min irin wannan san da ba za ta guji haɗa zuriya da ni ba. Ya kamata mu fahimci Huda ta huce sahun ƙuruciya yanzu. Bai kamata a ce duk abin da ya zo zuciyarta ta tunanin aikata shi ba shine mafi daidai a rayuwarta ba. Sannan kuma abin da take so a ce dole sai ta same sa, dole ne duk inda akwai take wata ran za a samu babu. Ba ta son haihuwa yanzu, me yasa ta yarda ta yi aure? Bata shirya zama kamar kowace macen aure ba, me yasa ta zaɓi mu yi aure? A gani na da sai ta bari sai lokacin da duk ta shirya waɗannan. Daddy, ni Bahaushe ne, uwata Bahaushiya ce, mahaifina Bahaushe ne, dukkanin dangi na Hausa ne sai Fulani. Addini na shine Musulunci, addinin iyayena da dangina duk Musulunci ne. Ta yaya Huda take tunanin zan biye mata na ijiye dokokin Ubangiji na ɗauki son zuciyarta? Ta yaya take tunanin zan ijiye al'adun yarena da na tashi cikin su na ɗauki ra'ayinta da ta aro a wajen wasu? Ai duk duniyar da zan shiga, Daddy, ina alfahari da abubuwan nan guda biyu, yare na, addini na. Bana jin kunyar nuna kaina a gaban kowanne mahaluki da tambarin kasancewa ta musulmi, don rahama ce babba a gare ni da wofantar da ita babbar asara ce da bata da madadi duniya da lahira. A duk duniyar da na shiga zan kira kaina Bahaushe, ko da wanda nake tare da shi bai taɓa jin sunan yaren Hausa ba ma, zan tabbatar masa da yaren ya fara saninsa a lokacin, kuma ne masa alfahari da shi saboda yare na ne. Shine ƙarshen da Ubangiji na fi ganin ya cancanta na fito a ciki ya zama abin magana ta. To me zai sa na kyamace su saboda yaren wasu da ko za a kashe su ma ba san nawa ba? Wallahi Daddy, idan ka cire Larabci da ya kasance yaren Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani yare da ya kai muhimmancin da zan fifita shi sama da yare na na Hausa. Duk yaren da ka ji ya fita a harshe na sabanin Larabci da Hausa, to ina yin sa ne saboda larurar mu'amala da mutane, ba dan ina kallon sa a saman nawa ba. Kai haƙuri da bar wannan maganar kawai, ku taya mu addu'ar Allah ya ba mu kowa daidai da ra'ayinsa ni da ita, dan ni kam Huda ta fi ƙarfi na." Jikin da duk yayi sanyi da duniyar da na shiga da maganganun Jawad. Don kuwa dukkan abin da ya lissafa matsala ce mai tushe da shi ma yana da kaso mafi yawa wajen kirkirar ta ga ahalinsa. To amma yanzu ba ta wannan ake ba, matsalar mamansa ita ce gaba da komai. Ya nisa cikin girgiza kai da raunana murya fiye da farko ya ce, "A karo na babu adadi, Jawad, zan kuma cewa ka yi haƙuri. Ina mai tabbatar maka a yanzu zaka samu mamana a yanda kake so kuma kake buƙata." Shiru Jawad yana mai kallon da cike da tausayi, don ya san shine ginshiƙin ruguza gidansa wajen sakaci. Gashi a yanzu abin da ya raina yayi gawurtar da al'amarinsa ya fi ƙarfinsa, amma shi bai ma Ba. Cike da girmamawa ya ce, "Ka yi haƙuri da zan zo gida na same ka idan na tashi aiki insha Allah. Wannan maganar ba ta nan ba ce ba, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Shiru da yayi ya kasa tashi don gani yake tamkar zai yawo da hankali zai masa. Saboda ya san taurin kan yaron da kafiya idan ya juya ma abu baya. Tun yana yaro ya fahimci wannan shegiyar halayyar ta tare da shi. Shi ko buƙatar 'ya'yansa bai haɗa ta da komai a wannan duniyar ba. A bazata Jawad kawai sai ya ga Dad tsugunne gabansa yana faɗin, "Jawad, dan girman Allah kar ka wofantar da maganar nan." Da sauri Jawad ya miƙe, jikinsa har rawa yake, ya tankwaba wayarsa da ke kan desk ɗinsa. Ta faɗi ƙasa, bai fi ta kanta ba ya kama hannun ta yana faɗin, "Ya ilahi Dad, dan Allah ka tashi, menene kake yi haka? Wallahi na tabbatar maka zan zo mu yi magana a gida." Da ƙyar Jawad ya samu Dad ya tashi tsaye. Gaba ɗaya al'amarin yana neman birkita masa ƙwaƙwalwa. Wani irin uba ne Dad? Wani irin kalar mungun so ne wannan yake ma 'ya'yansa? Abin yayi yawa matuƙa. Kowanne iyaye na son 'ya'yansa, amma na Dad yana neman wuce hankali. Shi dai Jawad sai ya koma lallashin Dad ɗin. Ya samu suka fita, iya masa rakiya ya tafi. Gaba ɗaya kansa a can kushe yake, har ma ya fara masa wani masifaffen ciwo ta can ciki. Ko da ya dawo ofis, da shekar kukan Bilkisu ya fara cin karo tun shigowar da ta farka. Dukkan maganganun da suka yi da Jawad kaf ta ji su, ta kuma fahimci kaso mafi yawa na dangane da matsalar da ta raba Anti Shahuda da mijinta. Dad ya bata tausayi matuƙa ga ya yau babban mutum kamar sa da ya haifi ɗan da ya fi Jawad, amma yake tsugunawa a gabansa domin kawai farin cikin yarsa. Wani irin makaho so ne haka uncle ɗin nata ke mazuriyarsa? A ganin ta lokaci yayi da za ta ba da gudunmuwar ta ga Dad ko yar kaɗan ce. Jawad tsaye a ƙofa, hannunsa duka biyu cikin aljihun wandonsa, ya zuba mata ido. Ransa a dagule yake, sannan ita kuma bai san ma'anar kukan nata ba balle inda ya dosa. Hakan ne ya saka shi jan wani shegen tsaki, ya ci gaba da takowa cikin ofis ɗin ba tare da ya sake kallonta ba. Har cikin zuciya da ruhi tsakinsa ya taɓa Bili, hakan ya sake jawo gudun ruwan hawayenta. Babu ƙaƙƙautawa ta ci gaba da kukanta na tsawon wasu mintuna, shi kuma yana ci gaba da aikinsa tamkar ma bai san da zamanta a ofis ɗin ba. Dan kanta ta ji kukan ya ishe ta, ta share hawayenta, ta tashi ɗauke da rigarsa a hannu tana besa. A tsorace zuciyarta take, amma wani sashi na bata ƙwarin gwiwa akan abin da take shirin yi. Gaban Jawad ta je ta durƙusa kanta a ƙasa. Jawad da yake ɗagowa ya kalle ta duk da yana jin motsinta ya ci gaba da aikinsa. Karin farko a rayuwar Bilkisu da ta shirya ambaton sunan Jiya a harshenta, har ma da ƙarfin halin furtawa a gabansa. Sai dai ta yi imanin ba za ta iya ambaton sunansa da kallonsa ba a yau, don haka ta dukar da kanta tana durƙushe akan gwiwoyinta, rigarsa riƙe a hannunsa ajiye akan cinya, ta ce, "Yayi Jawad." Jagje da ke rubutu a wasu takardu ya tsaya tamkar wanda aka tsaida da remote. Shi bai kalle ta ba kuma bai ci gaba da abin da yake ba, sai ma lumshe idanuwansa da yayi yana sauraron sarawar da kansa ke masa da harbawar jijiyoyinsa har ma da gudun jininsa da ya tsinke a lokaci ɗaya. Bilkisu da ba kallonsa take ba ta ci gaba da faɗin, "Don girman Allah ya Jawad, ka yi haƙuri, kar ka wofantar da magiyar daɗin mu. Wallahi ni shaida ce Anti Shahuda na matuƙar son ka, duk da ban san ainihin matsalar ku ba. Ina da yaƙinin zaka iya amfani da son da take maka ka canza ta. Matsalar da duk kake ganin ta da ita ƙirƙirarriya ce, matsala ce da ke da tushe a gare ta tun tana tsumman haihuwa. Ba laifinta ba ne ita kaɗai, haka ta tashi ta ga kanta ita ma. Bata isa bambance baki ko fari ba a buƙatar jin zafi, saboda an nuna mata hakan shine daidai da rayuwarta kuma nasararta. Mahaifina ya sha faɗa min, Bilkisu, a duk lokacin da zama ya haɗa ki da mutane ki fara natsuwa ki fuskanci halayyarsu da tsarin rayuwar da suka rayu. Dan babu wata zuciya da ke goyayya da 'yar uwarta akan halayya iri ɗaya. Lokacin da tarbiyyar ki ta baki daidai a wajen wani, shi kuskure ne. Abin da yake kuskure a yaƙinin ki a wajen wani daidai ne. Idan har kika kasance cikin mutane masu fahimtar ilimin duniya, ina mai tabbatar miki zaki zama nasarar ki sama da ta kowa, ko da a ce ke kaɗai kike kallon kanki a wannan nasarar. Daga lokacin da ilimin sanin halayyar ɗan adam ya dawo tafin hannunki, ina da yaƙinin zaki gyara barna da yawa, domin zaki bi mutum da halinsa ki ɗora shi akan hanyar ki mai nagarta ba tare da shi ya san ya afka ba ma. Mun zo zamanin da halin ɗan adam ba shi da shi ake cin sa da yaƙi ba da takobi ba. Zauna da mai ƙin ka da zuciya ɗaya, kyautata masa kuma da yaƙinin neman sakamako wajen mai badawa ba ga shi ba ko da shi a kullum zai kasance mai bibiyar bayan ki da sharri. Kar ki zama mai damuwa da zama gwana a duniya, don wani lokacin nasarar duniya faɗuwa ce ga mai ita. Ko da idanun duniya na kallon sa a saman kowa mai kuma sa'a fiye da kowa. Yayi Jawad, ba soyayyar ka kai Anti Shahuda ke buƙata ba a yanzu, tafi buƙatar ka jingina da soyayyar ta ka dora ta a hanyar tsira, domin kai kaɗai ne za ta iya saurara saboda girmama ka a matsayin gwaninta. Na yarda da kai ta kowanne fanni, ko da bani da ilimin sanin boyayyen halayyar ka, ina sake roƙonka a matsayin yaya ba shugabana a wajen aiki ba. Don Allah ka ceto rayukan bayan da zukatansu suke a rufe rub akan sanin gaskiya da makomar ban hanyarta.
Yahudanci da Nasaranci duhu ne, wannan duhun kuma shi ke mamaye da jama'ar gidanmu. Sai dai hasken ruɗani da gushewar bambanci mai tsafta ya hana ijiyar su ganin kowanne tsani sai wanda suka hau. Kullum fata na Allah ya kawo musu direban da zai fita rayukansu a kwale-kwale, saboda ni na yi kankanta ƙarancin matsayin yin wannan jagorancin, kai ko ina da yaƙinin zaka iya. Domin san da suke ma Anti Shahu da gyaruwar ta tamkar gyaruwar kaso mafi yawa ne daga ahalin gidan, ciki kuwa har da Dad da ne fahimci gaskiya, sai dai ƙarfin riƙonta a gare sa ya tafi ya hana shi nunawa ko a fuska. Ya gwammaci ya haɗiye ta a rai ya ci gaba da rainon 'ya'yansa tamkar 'ya'yan agwagi da ba sa bin uwa sai dai ita ta bi su. Na ɗago kai a karo na farko tun da na fara maganar na kalle sa, sai dai a mamaki na shi ba ni yake kallo ba. Gashi yayi kicin kicin da fuska irin yadda ban taɓa gani ba a tun sani na da shi. Na raya a raina sai ci na dire abin da na fara. Don haka na ce, don Allah ya yi Jawad ka yarda a maida auren ku da Anti Shahuda a karo na biyu. A yanda ya juyo ya sauke rikitattun idanuwansa a kaina ne ya masifar hargitsa ni na karasa kalmar ƙarshe da ɗaiɗai da ɗaiɗai. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.